Ya kashe mahaifiyarsa saboda budurwarsa. Tsawon minti 10 tana roƙonsa, "Ya kai ɗana, kar ka kashe ni, ka ji tausayina." Amma zuciyarsa ta ƙeƙashe, bai fasa ba sai da ya aikata. Mahaifiyarsa dattijuwa mai shekara 50 da ɗoriya, kuma mahaddaciyar Alƙur'ani, wacce ta rene shi ta sa shi a makaranta har zuwa ga matakin jami'a yana karantar ilimin addinin Musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. ‘Yan uwa musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan matashi da kuke gani an tsayar da shi a gaban hukuma. Ya kashe mahaifiyarsa mai kimanin shekaru 55. Wannan matashi mai suna Taha ɗalibi ne a jami'ar Musulunci ta Azhar da ke Misra. Mahaifiyarsa ta kasance mai shekaru kimanin 55 a duniya. Ta kasance hafizan Alƙur'ani mai girma. Saboda burin da yake so ya cika na ya auri wata budurwa wacce yake ƙauna, ya ga cewa rabuwa da wannan mahaifiyarsa shi ne kaɗai hanyar da zai samu wannan yarinya ya aura. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lallai, lallai wannan bawan Allah ya shiga cikin fitina, jarabawa mai girma. Babban tashin hankali. Wannan bawan Allah ɗalibi ne a jami'ar Musulunci a ɓangare na wato Dirasatul Islamiyya, yana koyan ilimi ne na addinin Musulunci. Ina ga wanda kwata-kwata bayi da ilimi na addini. Yanzu zamani haka ya zo mana. Lamari ya rikice, ya taɓarɓare, ya lalace. Alƙali ya ce masa, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana." Ya karanto masa ayoyin da Allah yake cewa a kyautata wa iyaye, a ji kansu, a tausaya musu. Ya ce, "Amma kai Taha, wannan mahaifiya da ta ɗauke ka a cikinta tsawon watanni, tsawon shekaru tana shayar da kai daga jikinta, kullum burinta ya za a yi ka ci gaba, ya za a yi ka tsaya da ƙafafunka, ya za a yi kar ka taɓe ka yi dogon rayuwa. Kai kuma ka zo ka katse mata rayuwa, tana baka haƙuri tsawon minti 10 ka shaƙe ta tana cewa, ya kai Taha, ka ƙyale ni in rayu, me yasa za ka kashe ni? Ka kashe ta, ka ɗauke ta, ka je ka binne ta, sannan ka zo ka ɗauki wayarta, ka dinga tura wa ‘yan uwa da abokan arziki saƙon cewa za ta yi tafiya ta tafi wani guri yanda za ta ɗau lokaci ba ta dawo ba, saboda kar a gane jarimanka. Lallai zuciyarka ta ƙeƙashe, ta fi dutse ƙeƙashewa. Lallai ka halaka, ka taɓe, don haka ba ka yi mata rahama ba, kai ma yau ba za ka samu rahama daga wannan kotu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin ƙeƙashewan zuciya ne? Wannan wani irin zamani muke ciki ne? Kwanakin baya a Kano an samu wanda ya kashe mahaifiyarsa saboda yana maye. Kwanaki a Bauchi an samu wanda ya kashe mahaifiyarsa saboda lamari na tsafi. Amma wannan cikin hayyacinsa, kuma ɗalibin ilimin addinin Musulunci, ba ma a mataki na firamare ko sakandare ba, mataki na jami'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi duniya ta zo ƙarshe. Ya kamata kowa shiga taitayinsa, samari da 'yan mata. Mu guji saɓa wa iyayenmu, mu guji saɓa wa iyayenmu, halaka ne mai girma, balle kuma a ce cutar da su. Ya ku al'umma, mu guji abin da zuciyarmu za ta dinga ƙeƙashewa, kal hijarati aw ashaddu qaswa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata mana a cikin hadisi, yawan surutu da yawan dariya da maganganu marasa amfani da nisantan zikirin Allah, wannan yana haifar da ƙeƙashewan zuciya. Wannan rashin zikiri yana haifar da ƙeƙashewan zuciya. Ya ku ‘yan uwa, mu nisanci kiɗe-kiɗe da raye-raye da ababen banza domin mu dinga samun zuciya mai taushi, muna komawa gurin Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar ambatansa. Imamun Nawawi ya ambata, ya ce daga cikin Dalilan ƙeƙashewan zuciya akwai yawan wasa, shagalta da wasa da wato tsokana da raha. Wannan yana haifar da ƙeƙashewan zuciya. Kullum kai comedy, mu comedy, duk wani abu za mu ɗauke shi a comedy. Wata rana muna tafiya ne da abokina, muka kusa mu yi hatsari. Wallahi matasan da suke bakin hanya ihu suke suna comedy comedy, saboda yanda mashin ya riƙe rigana muna tangal-tangal. Komai mun ɗauke shi comedy, raha, babu tausayi, babu tausayawa a tsakanin junanmu. Wannan yake haifar mana da ire-iren waɗannan bala'u'uka. Lallai ya kamata 'yan uwa mu shiga taitayinmu. Dukkan matashin da kika fahimci bai tausayin iyayensa, to wallahi kar ki yadda ki ƙulla alaƙa da shi. Dukkan matashiyar da ka fahimci fitsararriya ba ta girmama iyayenta, kar ku ƙulla alaƙa da juna. In ba haka ba za ku cutar da iyayenku, kuma hakan zai kai ku zuwa ga halaka. Lallai wannan bawan Allah ya yi asara, bai rabu da duniya lafiya ba, kuma kiyama zai je ya tadda mummunan sakamakon abin da ya aikata. Ita kuma baiwar Allahn da ya aikata wannan jarima a dalilinta, zai tafi ya barta, wani ya aure ta. Haka duniya take. Mu dinga aiki da tunani ya ku matasa, maza da mata. Kada mu zo mu aikata aikin da na sani. Abin duniya hudusun fana'un, kamar yadda ake faɗa, samamme ne, fararre ne, kuma ƙararre ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga wannan ɓata, daga wannan halaka. Allah ya shiri al'ummanmu, Allah ya shiri matasanmu, Allah ya sa mu rabu da iyayenmu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.